وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba da salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na gani an gama hutu lafiya tun da aka yi sallah ba sake koma karatu ba, ko da dokta ya koma tafsir ni ban samu dama zuwa ba. Na fata abubuwan da muka yi na baya karatuttuka za mu samu lokaci mai muraja'a, a duba talibin ilimi ko sun yi muraja abin da muka karanta. Littafi hadisi ina buƙata muraja'a. Shi sama gabata kamar su Imam na Maliku ya sha wahala wajen hadisi, ya tara hadisi a dubunne, kusa hadisi 40,000, amma kullum ta ce wai ke yi zuba da wayansu wanda bai yarda da su ba, har ya zo wayansu hadisan mawkufat da athar na wanda ya tabbata sahabai shekuru su aiki mutane Madina. Magabata suna gudu kar amma manzala kariya a cikin abin da bai faɗa ba. Ta tulabul ilmi yanzu ba sa tsaya, lokaci ya masu yawa, ba su da lokacin da za su yi muraja a kan hadisi. Kuma hadisi shi ke fassara maka Kur'ani da rayuwar manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda in kana yi zaka samu nusuwa da addinin da kake a kai. Ra'ayin mutane ya yawa yanzu zamani, shiga gan mutane suna addini kamar daga gaske kuma kan kuskure suke. Duk wanda yake da hankali zai gan waɗannan tasu'a da ashuran da aka yi, ka ga mutum ya doki uka ya ji jina-jina jikinsa, gini na zuba, shi agunsa addini ne, saboda jahili ne, haka aka koya masa, bai sami ihdina siratal mustaqim ba, kuma ba zabinsa ba ne, haka Allah ya kaddara masa. Saboda haka mu ma da muke da'awa sunan mu ringa nemo Allah shirye mu, ba ƙaramin haɗari ba ne. Shi sa mafi yawa addu'a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya muqallibul qulub thabbit qulubuna ala ta'atik. Manyan malaman mu in ka duba Bin Baz, mafi yawa addu'ansa wannan addu'an kallama a waye garbe yi su biyar su uku ba a rayuwansa. Bakaran sharri ba ne mutum yana sakaka baya ga Ubangiji sai kawo shi madaidaiciya, hanya madaidaiciya. Ba ƙaramin sharri ba ne. Rana ɗaya zaka iya kaucewa, kuma zaka kauce baka san ka kauce ba, zaka mutu baka san ka kauce ba, she ga kai ga wuta zaka gane cewa kan kuri kake. Kuna ganin matasa yadda suka fahimci addini, suna ganin duk mutum da ba tare da ra'ayinsu kafiri ne, kuma ba su da addini, ba su da addini, ba san addinin ba. Haka ne can abin nan hawarijawa su kalli Sayyidina Ali, su abuyat wanda ya kashe Sayyidina Ali, a yabe wanda ya kashe Sayyidina Ali a ce shine salihin mutum, ya kashe arne kamar Sayyidina Ali. A ai kara gidan nubuwa barantana hadisi ya zo, Allah yana son Sayyidina Ali, Sayyidina Ali na son Allah, Sayyidina Ali na son manzala, manzala yana son Sayyidina Ali.
Amma hawarijawa yayin da aka nada shugabansu, in ka gani nan sakamar guwan rakumi saboda sujada, amma duk da aka kan bata yake nan yadda ka san gwiwan rakumi saboda sallah da kiyamu laili da ibada, amma ba kan daidai yake ba. Haka ne mafi yawa talibin ya yi an yi karatu ya kabbara, shi na ɗauka ya sha, baya ga abu yana yin dan Allah yake yi, baya abun ba ina gan cewa kan daidai yake, shin ba son zuci abin da yake yi? Don haddace hadisi biyu uku a ma kabbara ka zaman kai ma malami ne, to ba za ka kauce abin da ka yi kuskure ba. Kullum in ka yi fatawa ba ka so kauce saboda an kira ka tuma babban mutum ne kai. Aksi akan yadda magabata suke. Magabata sukan yi kuka a dare su nemi Allah ya kawo su hanya madaidaiciya. Banda irin wannan rayuwar da muke ciki, mutum bacci kamar arne ta sha ɗaya kuma ya tashi ba karatu ba komai, shi dai dan har da ce wasu abubuwa kuma mai da kansa ba dama ne shi Imam na Maliku ne. Ai kokar jama'a wannan karatukan da muke yarin ga mai da hankali da mu da ku baki da sira muke nema. Wannan siran kuma shine yawan addu'a da kusa da wajen da ake tafsiri da kusan da ake karanta hadisi, kuma a ringa roƙo Allah. Duk mutum da yake ganin abin da ake yi shi na wayansu yan wa ahli suna sun ce wai a kama bakinmu a mangana shi'a, shi'a suna zargin mu muke zuga gwamnati ake kashe su. Ka hau Kaba, ka doke Kur'ani da Taura da Injila da Zabura da Sofi Ibrahim, ka ce ba ruwanka dan shi'a dama ya riga ya ce kai ne dama ba ma son su, mu ba ma son su, bam da niyyar son su, ba ma son wanda yake son su, ba ma kaunan su, ba sa kaunan sahabai, hanyar mu daban da su. Kafin gwamnati ki su muna kin su takarruba ilallah. Yaushe za mu sai mu bata lokaci mu ce wai dan shiya ma mutum da yake zagi Abubakar baya jin wani abu, na zage shi da uwansa da ubansa na jin wani abu ne. Wannan kuma wannan Allah da ya kare mu. Jama'a sai a yi karatu, amma fitina ya kewaye mu ko ta ina. Jiya wani bature ke tattauna awa ɗaya cewa Obama ya gama mulki, amma sun bari kasan Saudiya da Khalij an yi alaka da Amerika. She wani mai bincike ne dan siyasa Amerika yake cewa hanyar da Amerika sun ɗauka kuskure ne, suna so sun bari sojiya, ba sa son sojiya, maslamai da suke da shi ne. Shi sa arnin da yake kamfani yanzu ya zama shugaban kasa ya ce sojiya kamar shaniya ce mai nono, in an gama shan nono a yanka ta. Suna kinmu, arna suna kinmu, arna suna kinmu, amma abun bakin ciki Larabawa da mu Afirka da Asiya wanda muke dawa musulunci. In gan ta hanyar da ake kasan Misra ya goyi bayan Iraq, ya goyi bayan Rasha ta kashe mutanen Syria, an turo masa mai kansu ba hadis ke ba. Kuma billahi lazim inda Rasha da Iran sun shiga Saudiya sun kama haramain, dama za a kai shi majalisar dinkin duniya ne. Sun damu da Allah ne. Wai ke mangana nan Afirka dan kuɗi da aka kawo mutum fata zanga-zanga yana zagi mutum sa uniform ba ku kuma kuna shuru, kun haddace Kur'ani, kun san hadisi, amma kowa a waye gira abin da zai ci da abin da zai sa shi na gabansa. In ya dayin wazi sati da ya gama, dan shiya da bai san me yake bai shiga kawai tako ne tafi Zaria, shi da ke kan bata kai da kan daidai ga kasala ga bacin tsiya. Inna rabbakum labil mirsad. Allah yana tare da kowa. Kar wani ce wai shi dan kasuwa ne, waye ga da asuba yana kasuwanci dawo. A'a, kasuwa zaka tara kuɗi ka yi aure ka gina gidaje, amma ka manta lahira. Dole kuɗin ka yi motsi da kanka a motsi akan addinin Allah. Kana na cin mutunci addinin Allah ba ka san abin da kake yi ba. Abun takaici ɗaliban ilimi wani ya gama jami'a amma fita yi da'awa ma bai san shi ba. Idan kafa makaranta kofan gidansa ya ba da ilimi bai san shi ba. Shi yana neman ofis da ya samu aiki shi aure. Idan samu masallacin da zai masa kabbar shi kenan.
Asara ce da tabewa wannan hanyar da muka ɗaukan ba mu saya mu waye kan al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah baya buƙata yuyuyu, amma mu kare addinin mu da imanin mu. Na abin da zan gaya maku, wai su karatun ba damuwa yake ba. Ya je gida yanzu iyalinsa za su tambayi man rabu kama jinu ka ba gishiri ba man shisha ya zo nan, amma hankalinsa ba wajen karatu. To Allah za ku gani. Bismillah, mu koma baya kadan. Babu sa'im yahtalimu nahara fi Ramadan. Na'am.
Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yau 15 ga watan Al-Muharram, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1437, wanda ya daidai da 18 ga watan 10 shekara ta 2016 miladiya. Wannan kuma shine darasi na 16 a cikin wannan kitabu siyam a cikin littafin Sunan Abi Dawud. Qala al-musannif rahimahullah: babun fi as-sa'imi yahtalimu naharan fi shahri Ramadan. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن زيد بن أسلم عن رجل من أصحابه عن رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: لا يفطر من قاع ولا من احتلم ولا من احتجم.
Sai an gaya maku wasiya da muna son Makka da Madina ne dole don addininmu. Duk wanda baya son Makka da Madina, ka tabbatar zindiki ne. Dan addini, manzo Allah ya wasafa addini sallallahu alaihi wasallam kama maciji da yake da rami, in ya fito shi mike ije ko ta ina, amma wani abu ya sami shi zai sake dawowa rami ya shiga. Ya ce haka Madina da Makka yake. Saboda haka ba yanda za a yi a haɗa kai a yake mamlaka, a yake Saudiya domin a ƙwace Makka, yadda Iran ike mafarki kuma yadda kazamai masu najin sun fada a zaman lafiya. Su ba su da masallaci. Ka gan waɗannan da ake tura su a kura a yanzu suna da masallaci? Su ba ruwansu da masallaci. Botan kabri ne da hayaniya da zage-zagen sahabai. Saboda haka kar wani duniya yi mafarki zai taba Maka da Madina a zaman lafiya duniyar nan. Ko arna ne, musulmi ba za su taba yarda taba Maka da Madina ba. Kuma ba wai na bani yaushe soja yake da kuɗi sai musulmi baki ɗaya, amma ki da ya hada mu da su. Ba yanda za a yi musulmi su yi sassako akan abin da ya shafi mamlaka. Shawo ba ko kafire ne, duk yanda za su yi mamlaka dai ƙasar musulunci ne, kuma kidansu safi muna tare da su, rayuwar da mutuwa da lahira muna tare da su. Saboda haka ba za a wasa kan wannan iskancin ba. Ike cewa babu fi sa'im yahtalimu naharan fi Ramadan, cewa mai azumi zai iya mafarkin a rana, musamman goraye sanyi na shigowa. Yanzu ba laifi ba ni mafarki a wajen goro, wani abu ne suna ne ita yi mafarki tun da yake yin aure ya gama biyu ke ya yi digiri na ɗaya, digiri na biyu na zaune, shi albashi ya kaushi, shi ka shiga lahira ma baka sani ba. In ka samu dan 50,000 ka yi auren albashin, kar ka wahar da ita, kar ka wahar da kanka, ku saya ku ci gurgudo. Ba ka ba za ka tafi lahira baka da kokomai. Ke cewa mutum na nan shekara 35 bai aura shi ka samu dawa, me amfaninsa? In ban ce ku aure ba ku da sisi ba, ku da yarinya ka da kanka, amma kun samu wani abu a yi. Ke cewa ku gyala ya ce an Zaid ibn Aslam an rajulin min ashabihi an rajulin, rajulin guda biyu kenan ku gyala min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam qal qala rasul sallallahu alaihi wasallam la yaftiru man qa'a, cewa wanda yayi hamai azumin sa bai karya ba, wala man ihtalama, kuma wanda ya mafarki azumin sa bai karya ba a rana, wala man ihtajama, wanda kuma ya ƙaho azumin sa bai karya ba. Wannan hadisin Da'ifi ne a sanadan, amma daidai kuwa kalmomin sahihi ne. In ka doki kowace kalma ina da wani hadisi mustakilla wanda ya sahihi ne, amma a dunkule da wannan sanadin da'ifi ne. Ku doki alkalami, wannan da'ifi ne farko da ya ce Zaid ibn Aslam an rajulin, wannan mutum jahala ne, ba san kowaye ba. Ina ma ya saya an rajul min ashabihi nabi sallallahu alaihi wasallam, sahabi manzo Allah, ka san shi ko kar ka san shi, rana ne, aske ne, dan aljanna ne. Saboda haka ba a buƙata san shi ko ba a san shi, kai ne ba san ka ba, amma shi sananne ne wurin Allah. Eh, na fata an gane. To amma wancan rajul da ce Zaid ibn Aslam an rajul, wannan mutum ne ba san shi ba, shi jahala, wannan mutum shi ya dafa wannan hadisin. To amma ku ce hadisin da'ifi bi isnad, ma'anarsa sahihi ne. Zan zo kansa wannan. Na'am, bismillah malam. In karasa, ni ban sa ka ba, shi na ce ka yi karanta na hadisin biyu. Na'am.
Sai babun za a karanta?
Eh, babu.
نعم. باب في الكحل عند النوم للصائم. قال حدثنا النفيلي قال حدثنا علي بن ثابت قال حدثني عبد الرحمن بن نعمان بن معد بن هوذة عن أبيه عن جده عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه أمر بالإثمد المروح عند النوم وقال: ليتقه الصائم. قال أبو داود: قال لي يحيى بن معين: هو حديث منكر، يعني حديث الكحل.
Ya yi kyau. Imam Abu Dawud ya ce babu filkol inda naumin sa'im, cewa wanda zai tashi da azumi yayin da zai bacci zai iya sa kwalli don kare yi buƙaci kwalli da rana. In ya sa kwalli da dare, ai waye gida akwai kwalli idonsa ba laifi. Shi ce hadasana Nufaili akhbarana Ali bin Thabit hadasana Abdurrahman ibn Nu'man ibn Ma'bad ibn Hawza an abi an jaddi. Ku jala kan Nu'man ibn Ma'bad, shi Nu'man ibn Ma'bad ku jala a kansa, shi kuma ruwaito wajen babansa, babansa Abdurrahman, Abdurrahman kuma ruwaito wajen kakansa. Na fatan gane, shi ne aka sa sunan jikansa, shi jaddinsa sunansa Ma'bad, shi dansa kuma ana kira Abdurrahman, Abdurrahman kuma shine aifi Ma'bad ibn Hauza. Ina fatan gane. A jisin gida ne, kaka mutum ne ɗansa ya ruwaito shi, kakan jikansa ya ruwaito shi, haka hadisi ke. To shi Numan bin Ma'bad ibn Hauza an abihi an jaddihi. In ka ce Numan ibn Ma'bad, to shi Numan babansa shine Ma'bad, Ma'bad kuma shine Ibn Hauza, Hauza kuma shine babansa shine Abdurrahman. Na fatan gane. Abdurrahman kuma babansa shine Ma'bad. Aslan jikansa aka sa sunan kakan, an sa sunan kakan jikansa. Na fatan gane. Ce annabi sallallahu alaihi wasallam annahu amara bi ismidin. Kalmati ismidi shine kwalli, dunkulellen kwalli wanda ba mai da shi gari ba. Ya an yi shi haka, ana yin shi kaman ba daga ba, ana yin shi ne kaman ice haka, ka ringa sa abin nan haka ake yin sa. Shi ba garin ba ne, ita kanta ma sha mai da shi kama ice, sha ringa sa shi, an sa shi kawai shine al-ithmit, garin kuma shine kawai. Na fata an gane. Ana sa shi inda naum lokacin bacci. Wakala shi ce liyattaki sa'im, domin mai azumi kare kansa, domin kare yi kwalli da rana, domin azuminsa karya. To wannan hadisin bai tabbata ba. Shi Nu'man bin Ma'bad da'ifi ne, majhul ne a cikin sanadin, majhul ne. Shi sa Abu Dauda ya kawo ilal. Shi dada Abu Dauda ya kawo sanadi zai maka illa, ya maka ishara na ilmin hadis. Shekara Abu Daud kalali Yahya ibn Ma'in, shi babban malami na zantar da shi akan wannan hadisi.
Shi ce wannan hadisi munkar ne, hadisi munkar ne, ma'ana hadisin ya munkari ne. Kuma mustalah hadisi mun gaya maku menene munkari, baya buƙata maimaita sa nan wurin. To yani wannan hadisi munkari ne. Yahaya ibn Ma'ini ke gaya Abu Dauda, shi sa Abu Dauda ya koro hadisi ya ko illan da yake akwai. Na fatan gane. To wannan hadisi ya zo lafzi daban-daban daban-daban, za a zo kansa shi mun karasa wannan sanadi, za mu koma mu ga me Buhari ya ce akan waɗannan hadisin baki ɗaya. Na'am, hadisi na biyu, ku yadda wannan hadisin da'ifi ne saboda Nu'man ibn Ma'bad shi majhul ne, jahalansa ya yi sababin da'afa wannan hadisin. Allah ya samu dace. She mai kuma?
قال حدثنا وهب بن بقية قال أخبرنا أبو معاوية عن عقبة عن أبي معاذ.
An Utuba, ba uku ba ne, naka uku ba ne?
إيه.
To sannu.
عن عتبة.
Aiwa.
عن أبي معاذ عن عبيد الله بن أبي بكر ابن أنس عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه كان يكتحل وهو صائم.
Yake cewa hadasana Wahab ibn Bakiya. Wahab ibn Bakiya daban da Bakiya ibn Khalid. Ya ce an bana Abu Muawiya an Utuba, inda wurin da aka ce Ukuba ku canja shi Utuba shine daidai. Utuba Abi Mu'az alkunyansa kenan. An Ubaidillah ibn Abi Bakr ibn Anas an Anas. An Anas bin Maliki annahu kana yaktahilu wa huwa sa'im. Dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi Anas bin Malik ikan yin kwalli a rana, saki a rana ikan sa kwalli. In bai gan ana yi ba gidansu ba zai yi ba. Dan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Anas shi na aka ce kana yaktahilu huwa sa'im. To wannan hadisin Hasan ne da isnad. Ku doki alkalami. Shi Utba Abu Mu'az, Hafiz bin Hajar ya ce saduq lahu awham, ina da wahami, amma an tattara hadisan hanyoyin za a samu hadisi yana da asali. Shi Utba Abu Mu'az saduq lahu awham, in ji Hafiz bin Hajar a cikin Fathul Bari ya yi magana kan wannan illan kenan. Wayansu sun dafa wannan hadisi saduq mai gaskiya ne, amina da wahami. Wani yana da gaskiya amma wata ne shiga wani irin wani hali ciniki bai yi ba ko ne shi yi mangaran ba haka yake ba. Ina da gaskiya bai yi karya ba, amma kuma mangaran ba daidai yake ba saboda shi dan adam ne. Mai gaskiya ba kullum ne zai zama aya cikin suratu Bara ba, ikan yi wahami. Na fatan gane. To wannan illan kenan. Shi sa manyan malamai sun ce da wannan hanyoyin an tara hanyoyi hadisin Hassan ne. To kaga wannan hadisin ya saba ma hadisin can Nu'man bin Ma'bad, cewa ya nuna cewa ko da Anas bai ce ya ga manzana sallallahu alaihi wasallam ya sa kwalli ba, shi kuma ya ce ya sa kwalli alhali ana cikin Ramadana ba komai bantana a rana kuma. Na fata kuna gane karatun. To shi karuta hadisin sahihi, hadisi Hassan, hadisi nadin Hassan bi shawahid. Na fatan gane, Hassan bi shawahid. Mu ci gaba.
قال حدثنا محمد بن عبد الله المخرمي ويحيى بن موسى البلخي قال حدثنا يحيى بن عيسى عن الأعمش قال ما رأيت أحدا من أصحابنا يكره الكحل للصائم، وكان إبراهيم يرخص أن يكتحل الصائم بالصبر.
Ya ce hadasana Muhammad bin Abdullah al-Makhrami wa Yahya ibn Musa, su biyu al-Balkhi. Shi Muhammad bin Abdullah ke ce waɗannan manyan malaman guda biyu suke zantar da ni. Kala alf musanna fa'ili. Akhbarna Yahya ibn Isa, ku gyala kan Yahya ibn Isa an Amash. Kuwa san waye Amash? Babban malami ne akan ilmi hadisi. Amash yake cewa qal ma ra'aitu ahadan min ashabina, ban taba ganin sawunin mu manyan malamai wanda muke hanya ɗaya a tafarki ɗaya na sunna, ban taba gano ni yakrahul alkohola lisa'im. Duk manyan malamai ban taba ji wani ya hana cewa mai azumi kar sha kwalli. Mu dai Sahabbai mu tare da mu da abokanan mu ɗaliban ilimi, kowai kuma ya san menene ne Amash da wajen ilimi hadisi ne. Ce ba mu gan wani ya taba yin inkarin wannan ba. Babu inkarin ne na za a same shi. Na fatan gane. To wannan isnadinsa Hassan ne. Shi dai Isa ibn Yahya ibn Isa akwai magana kansa wanda ya tafarda a kansa, kuma malamai sun ce saduq yuqti, saduq yuqti, ina da gaskiya amma shi mina kuskure. Wancan yahimi na wahami ne, wannan kuma saduq yuqti. Amma hadisin Hassan ne yadda shi Albani ya yi magana akan al'irwa. To in an tattara waɗannan hadisan zan zo kansa mu koma Imam Bukhari ya kawo athar da wanda muka kawo na da sauransu, shi fito maka natija wanda kamar muka yi a can, shi mai azumi zai kahu ko ba zai yi ba. To sha Imam Bukhari da ya zo shi tattara tun da bashi da hadisi annansa, shi doki mangar magabata shi tara su, kuma mangar magabata su suke fassara abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. To zan kara wani hadisi don mu zo mu shiga hukuncin sabon hukuncin da za a yi. Na fatan gane. Na'am, me aka ce? Eh, ci gaba da yi, za mu zo mu tattara sun kai wurin da kuma za mu koma. Na'am.
باب الصائم يستقيء عامدا. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عيسى بن يونس قال حدثنا هشام بن حسان عن محمد بن سيرين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من ذرعه قيء وهو صائم فليس عليه قضاء، وإن استقاع فليقضي. قال أبو داود: رواه أيضا حفص بن غياث عن هشام مثله.
To mun shiga wani babi tun da babin shi mun tattara su daga baya mun koma Buhari don ya tattara waɗannan asarin shi mun gina cija a kai, inda Imam Hafiz bin Hajar ya tattara waɗannan asarin wanda suka inganta wanda muka karanta zai faɗa mana a nan, ba ce mana komai ba. Hafiz zai duku duk ɗaya ɗaya hadisin Amash, hadisin Anas zai koro su fito da natija hadisin nan gaba kaɗan. Iki cewa babu sa'im yastaqih amidan, mutum da yake azumi iso kunu hamai gangan, ba hamai ya zo masa ba ne, shi da kansa ya nemi ya hamai. Shin ya yi haka ina da azumi? A'a, ba zuwa masa yi ba, shi da kansa ya nema yi isa hannunsa ya yi gwalgwale don yi hamai kuma yana da azumi. Shi ke cewa hadasana Musaddad, shi Musaddad sun hadu, Abu Dauda ya hadu da Imam Muslim akan babban malaminsa Musaddad ibn Musarhad. Ya ce akhbarna Isa ibn Yunus akhbarna Hisham ibn Hassan an Muhammad ibn Sirin an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man zara'a qayh wa huwa sa'im, wanda yayi hamai alhali na azumi falaysa alaihi qada. Ma'anan haman ya zo masa ne baktatan ba tare da ya nema ba, shi da kansa aman ya zo masa ba tare da ya so kuno ba, to babu ramu a kai. Wa in istasqa falyaqdi, amma shi ya so kuno to irama wannan azumin. Ma'ana duk wanda ya so kuno hamai da karan kansa ne to irama wannan azumin, amma zuwa masa yayi to kare rama ba komai a kansa. To wannan hadisin malamai sun yi magana kansa ko wanda suka da'afa shi, ku doki alkalami. Imam Nasa'i ya ce wannan hadisin mawkufu ne akan Abu Huraira. Ya ce Ata babban almajirin Ibn Abbas ya ce wannan magana Abu Huraira ne, kara ce marfu'i ne, mawkufi ne a wajen Abu Huraira. Ma'ana Abu Huraira ne fada, a ce Abu Huraira ce manzo Allah ya ce la, a wajen Imam Nasa'i shi na gan cewa mawkufi ne a wajen Abu Huraira. Abu Huraira ne ya fada wannan magana. Na fatan gane.
Imam Bukhari ya ce la arahu mahfuzan, ya ce wannan hadisi ni ba na gan hadisin abun mahfuz ne, ba abun kiyayewa ne. Wannan hadisi bai tabbata wajen manzo Allah ba. Sanji Imam Bukhari. Ya Imam Hafiz Muhajar ina cewa an karo Ahmad, Imam Ahmad ya yi inkar wannan hadisin. Dan Allah ku ringa rubuta magana nawa kenan? Magana uku kenan. Na fata an gane. Imam a cikin Muwatta Maliki kuma ya zo wata lafzi daban wanda Imam Maliki ya ruwaito shi mukufi a wajen Abdullahi Ibn Umar, ba Abu Huraira ba. Ruwayan da yake wajen Muwatta Maliki, Yahaya ibn Yahaya ibn Kasir Arwislansi namu na iyaye da kakanni wanda suke annunmu, to mukufi ne ruwaya Ibn Umar ne. Na fata kuna gane karatun da, amma ku ba kwa son a shiga da ku wahala, ku ji kawai. Na fata gane. Can ba Abu Huraira ne, can a ruwayan Yahaya ibn Yahaya ibn Kasir a Wislansi namu wanda yake annunmu na nan gida, ruwayan Muwatta Maliki, wancan mawkufi ne. Wannan lafzin yayi kamar wannan mawkufi na wajen Imam Malik, ya koro shi a can, bai ce manzan ce ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ma'anansa ɗaya ne, cewa wanda ya sukuno hamai irama azuminsa. To amma alfazu sun bambanta, ma'anansu ɗaya ne. Imam Bukhari ya ce Isa Abu Huraira gair mahfuz. Imam Hafiz Muhajar ya ce, Imam Ahmad ya ce munkarin hadisi ne. Imam Nasa ya ce kai hadisi mukufi ne wajen wa? Wajen kalma nawa kenan? Wa zai maimaita mu? Kun fi saurara fiye da a ce ku yi. Allah kiyaye. Eh, na'am. Za ka yi yayi? To ga yam ne mai na ci.
Kace malam,
Kallin jama'a ka yi magana ba ni ba.
Kace Imamun Nasa'i ya ce mawqufun ala Abi Huraira.
Mawkufi na ala Abu Huraira.
Imam Bukhari ke cewa la arahu mahfuzan. Sai Hafiz Ibn Hajar yake cewa ankarahu Ahmad.
In karwa Ahmad.
Sai kace Imamu Malik ya rawaito shi a cikin Muwatta amma ta hanyar Abdullahi dan Umar mawqufan.
Na gode. Ina ma alkawari zan shiga uku ne. Da na maka alkawarin littafi, amma na ma alkawari na shiga uku. Da ta wahar da ni in ka zo ka sa shi baka. To wannan shine illa wanda suka da hadisi. Akwai wanda suka hassana shi da hanyoyi daban-daban. Mun zo Hafiz zai raba gardama. Ga wanda suka saha shi farko Albani, ku doki alkalami. Albani ya yi ƙoƙari tattara sanadin, ya ce hadisin isnadu sahih. Wanda yake son karin bayanin Albani koma Al'irwa. Ka san su amfani mu kawo maganganun su Shehu Albani, saboda sun tattara hanyoyi mutakaddimin, shi na amfanin nasu. Da za a ga malami na kasan Iraq, wani na Sham, wani na Yaman, kowa abin da ya gani dama daban ne. Ta yanzu malami sun tattara waɗannan littafin suna gu ɗaya. To su Shehu Albani yadda malaman a ƙarshe shi ka gan sun hada duk kalmomin da malamai suka faɗa, shi ka gan wani rashin gane maganganun danwansa ne hukunci a kai. To don haka ake sauraren su, amma magabata su ne malaman. To amma wanda suka zo daga baya, fa'idodin karanta littattafansu kamar irin Shehu Albani, irin gudunmuwan da Allah ya ba su, da wara da tsoro Allah da kuma naci da asken da Allah ya ba su. Ike cewa hadisi isnadun sahih ala sharti Bukhari, a bisa shartin Buhari ne. Shi ya ce Hakim ya inganta shi. Hakim kuma da inganta ya ce to a bisa shartin Buhari da Muslim ne. Amma shi Albani da ya zo bai ce a bisa shartin Buhari da Muslim ba ne. Shi ya ce a bisa shartin Buhari ne kawai. Amma Hakim ya ce bisa shartin Buhari da Muslim ne. Imam Zahabi ya goyi bayan abin da shi Hakim ya faɗa. Tirmizi ya hassana shi, ya hassana wannan hadisin. To duk waɗannan da muke ambace su, Hakim da mutasahilun ne. Shi dai Imam Zahabi da ina lokaci na shekarunsu bai kai shekaru ba, ina irin shekaru 20 Fama fauka ya tahkikin wannan na littafi Hakim, akwai wuraren da ya dace, akwai wuraren da kuma kafin ya zama Jabal Uhud ya gan kurakurensa. Saboda taliban ilimi, ko Allah zai tura annabawa sallallahu alaihi wasallam, Allah zai tura annabawa shi sun kai shekara 40. Don kana neman shekaru na daidai da hauka yake, to daga shekara 16, 15 zuwa 30 da wani abu, wannan kamfanin mahaukata ne. Mutum da yana tafiya ya gani dama ya gudu a wannan shekaran, yana tafiya za ga yana tafiya shi ya gudu ba komai. Kuma duk abin da aka ce saur a yi abu daidai lokacin abin da ran sai ke sawara masa ila ma rahimahullah. To yanzu waɗannan matasan in ba su samu jagora ba, to shi na abin da muke ciki a duniya yanzu. Wani yana shekara 20 ya gama ya zama ƙaramin nubuwa, fatawa yake yi a yaki. To waɗannan barnan da zai yi, ko manyan malamai wanda suke tahkikin hadisai, za ka gan shekarunsu bai ba su dama su zama jahabiza ba. Shi bayan sun dara 50, shi ka gan suna gyara abin da ya wuce. Amma kawai lokacin da kana karaman shekaru, zai yiwu Allah ya baka har da ya baka ilimi, amma shekarunka bai baka dama ka hadda duk abin da ake buƙata ba, shi yau da gobe. To ligiman da ake yanzu, matasa daga shekara 16 zuwa 30 sun kulle ƙofa, ba su da malamai, sun isa su yi fatawa su yi komai. Shi sa muke cikin wannan ficinan nan. Gagan yaro yana shekara 20 na fatawa, ya gama ijtihadinsa, ya gane aya mansuhi da nasikh mansuhi har ya gama, kuma ya gane da ubangijinsa. Ai kafin Allah ya tura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce sannun kuri uka falatansa ila masha Allah. Kuma ya ce menene Allah yake ce da manzon Allah, yake ce da nan gaba zan dora maka nauyi akai. Wani aya ne yake cewa inna sanulki alaikan kaulan sakilan, sannu zan kallafa maka abubuwa shi ka tanada daga yanzu. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a ce shi annabi ne, duk wanda ya je Jabal Nur, mu matasa lokacin na irin shekara 30 nan, hau Jabal Nur wajen da manzo Allah yake hawa, shiri na awa 2 da ruwa ba mu kai wurin ba. Awa 2 muna hawa mu kai ƙororuwa ƙarshen wajen da manzo Allah yake kwanta, har malaikar Jibril zo masa. Kuma ka je can ka duba gangar saman nan, in ka dira can ko naman ka ba za a gani ba. Kuma lokacin Makka, daga Makka zuwa wani jeji ne, a can ike konan ike neman Allah yarda da shi, ban da kiyamun laili, ya ayyuhan mudassir, ya ayyuhan muzammir, duk irin waɗannan tanada ne kafin Allah izo isa shi hanya annubuwa, kuma Allah ya yarda da shi, kuma zaka'insa da mai yake nubuwa. Kai yaro ka tashi, ka tashi ba wani cikakken kiyam laili ba, ba wani ganawa da Ubangiji ba, da ka haddace wani aya biyu aya uku, baka da magabata, la sahabai wala tabi'ai wala manya malamai, kawai kana fatawa kuma ka halaka da al'umma, kuma ka ce kan daidai ne. Ko annabin da Allah ya nuna masa aski da'ima duwansa, Allah ka shirya da mu abin da muka yi saɓani da abin nan mutane suna Yahudu da Nasara. Ka zo baka da tantama, ka ce a kashe mutane, a raya mutane, a yi kaza. Jama'a, duk mutum da bashi da magabata zai wahala. Wannan shine ka'ida. Duk fahimtanka zaka ya kuskure. Shi sa hawariyawa suka sha wahala a rayuwa. Kaga nan Imam Zahabi tahkikin da ya ma Hakim, daga baya akwai istidrakatin da ya yi, ya koma baya, to shi kuma ya wafaka shi. Wa hasana Tirmizi, Imam Tirmizi kuma ya inganta, ya hasana wannan hadisin. Na fata an gane.
Wasu Ibn Jarud, Ibn Jarud da ya inganta wannan hadisin, da Ibn Huzaima da Ibn Hibana. Na ba gane. To waɗannan hadisin ga wanda suka inganta shi: Shehu Albani namu yanzu, Hakimi, Ibn Hibban, Ibn Jarud, Ibn Huzaima, Ibn Hibana, Imam Zahabi su inganta shi. Kuma ga wajen da Buhari ya yi bayani a kai. Ta saboda haka zan zo ƙarshe mu zo hanyar Fato Bari za mu yanke, amma ni iya gani na suna inganta hadisi ne da shawahid. Shi kuma Buhari ina kallon wannan sanadin da ya zo wajen Isa ibn Yunus, ya ci mafi yawan hadisin mafitansa kawai Hisham ibn Hassan ne, duk kawai na ka biyo shi ce la arahu mahfuzan, haka ya fada ya wuce. Ina fatan gane. Imam Khattabi ma haka ya fada. Imam Khattabi ya ce gair mahfuz. To za a gan wannan hadisin a yi maganganu a kansa, na fata kun gane. Amma ni na tawakkufi tuku, na koro maku wanda suka inganta shi: Shehu Albani, Hakim, Imam Zahabi, Ibn Hibban, Ibn Jalud, abin nan Imam abin nan Ibn Huzaima, Tirmizi. To amma Imam Nasa'i mutashaddidi ne, ya ce mawkufi ne. Kuma Imam Bukhari shi kuma ya ce hadisin gair mahfuz. Zan kaura ina in kun tuna musaci mai zuwa, don bincike nake yi, amma zan wuce abin da su Albani suka ce ba, amma na neman karin bayani ne. Na bata kuna gane wannan karatun. Kala Abu Dawud ra'au aidan Hafdu ibn Giyas an Hisham. Abin da Buhari ya fara kenan, ya ce duk hanyoyin da ka doka ya koma ruwan Hisham ne, shi kuma bai yarda da wannan hanyar ba. To mu kara wannan hadisi da ma mu shiga Buhari mu gani mena. Na'am.
قال حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا الحسين عن يحيى قال حدثني عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي عن يعيش بن الوليد ابن هشام أن أباه حدثه قال حدثني معدان بن طلحة أن أبا الدرداء رضي الله عنه حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قاع فأفطر، فلقيت ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مسجد دمشق، فقلت إن أبا الدرداء رضي الله عنه حدثني أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قاع فأفطر، قال صدق، وأنا صببت له وضوءه صلى الله عليه وآله وسلم.
Kuna gane karatun? To, sabanin abin da muka karanta kenan za ku ji shi. Ya ce ya dasana Abu Ma'amar, ba san Abu Ma'amar alkunyansa ne, sunansa Abdullahi ibn Amr. Ya ce akhbarana Abdulwaris, akhbarana Hussein an Yahya, حدثنا عبد الرحمن بن عمرو أوزائي عن يعيش ابن وليد عن هشام أن أباه حدثه حدثني معدان ابن طلحة أن أبا درداء، هو سمي أبو درداء babban sahabi mai tsoron Allah, haddasa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kafa aftara, manzo Allah ya taba hamai shi ya karya azumin sa. Kagan bai ce nema yayi ba, a'a kawai bai ce so kanan abin nan hamai yayi ba, kawai ya taba hamai shi ya karya azumin sa. To shi Ma'adan bin Talha shi ya ji wajen Abu Abadar da akan ya faɗa wannan. To shi ya hadu da Thauban maula Rasul sallallahu, Thauban dan gidan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, saboda lokaci kullu ina lazimta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Ma'adan shi ya sake tambayi dan gidan manzo Allah Thauban maula Rasul fi masjid, ya hadu da shi kasan Dimashq, wurin da Rasha suke ta kashe su dare da rana. Yan wa musulmi, duk mutum da yake so ya gama lafiya duniyan nan, ito saya ma yan wansa mis a kasan Syria. An lalakal a cikin kiyam leri ka ci Allah ya kare su da annun asharare da kafirai. Amma wallahi yanda ake kashe su, duk mumini mai rai zai ji wani abu a ransa. Yaro bai fita ba, mai hawan gini bai fita ba, mai cutar sukar bai fita ba, soho bai fita ba, mace mai ciki ba ta fita ba, ƙananan yara ba su fita ba. Kawai Rasha zuba balambalan ke da Iran, kashe su ake yi ba gaggautawa. Ka san kowa a ta arnan shiru suke yanzu, da Turai suke motsi. Amma yanzu tun da an gan kasan Yaman an fara cin nasara kan waɗannan 'yan Shi'a, shace a dakatar da yaki ba tare da wani kaidi ba. Ba za a iya gaya Rasha wannan zancen ba. Muna cikin tashi hankali wallahi. Sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen rayuwa wanda yake riƙe ajini kamar gawaye na hannunsa. Fagire suna da yawa. Ga yadda ake ciki, kawai kasa ba naka ba, ba yaren ku ɗaya ba, ba jinin ku ɗaya, ka zo kawai ka yi kaka gida ka takashe mutane don ka goyi bayan wani shugaba, don kasa ya zama naka, ya zama maka strategy yadda zaka iya rayuwa, kasan ya zama ina binka. Don haka zaka kashe kowa. Amma duniya suna kana ina yan demokrasi da yan yancin dan adam, to ashe duk ƙarya ne ma ke cika mutanen kuruwan banza ake ta fama da ficinan. Isa wayansu mutanen mu nan wai yan waye waye su yan da cijawa yan mai wai a raba gado daidai wa daida, sun ci sun koshi, matansu daidai kamar abincin kurkuku, sun saya can wai a yi aure a raba gado daidai. To kukura da kuɗi bam da kuɗi, mutane nawa za su mutu a nan ba su da gadon ma? Mutane nawa ne? Eh, kukuna da kuɗi shi sa kuke mangana gado. Mutum nawa ne ke nema abin da zai ci kuke mangana gado? Wai su ne yan da cijawa su yi doka. Musulmi suna ciki ba, suna kwance lalama ba san me yake yi ba. Aba jama'a, yanzu mutane nawa suke mutu ake bin su bashi? Ga yaran mata a nan Kano, jami'oyin suna nan, an ce yaran mata in sun gama karatu a nan, mutum mata a cikin 1000 ba iya ɗauka mutum 20 da 20,000 da za shiga jami'oyi. Sauran suna gida suna ta korin kuɗa. Ya ga yaran mata suna da ilimi amma ba jami'an da za shiga. A nan ne yarinya za ta fara cewa tana da aljanu, a ringa mata rukiya, ta fama da iyayenta, a ce wai an mata an mata an mata sai ba ta aure, ta kai 30. Wannan satin da wuce yarinya ta zo ta ce sai Salama tana zaune, tana shekara 32, kafin ta buɗe ta mangana tana kuka. Shi ta ban tosai, na ce menene bai wala ki hankuri ki gaya mu. Ya ce malam, rayuwa ta ni ma na son samu, na son aure, amma duk wanda ya zo gumshe gudu. Na gama karatu, na gama karatu, na gama jami'a. Kuna da yaran ku suna nan, shi ku zo ku ringa sokoron Allah. Ga yaran mata nan suna neman karatu babu, ga 'ya'yanmu sun gama makaranta kuma za ku yi mangana ma. Gwamnati ne doki shinkafa a kai ma 'yan Maiduguri wanda mutuwa kawai mala'ika mutu ne bai zo ba, suna cikin bala'i. Inda kuna neman 'yan mata ne, an sata motoci, rabin abinci na hanya, ina kuke? Inda kuna son 'yanci mata, ba duba fakewa ba ne jama'a. Ku neman 'yanci waɗannan da aka sata masu kayan tuku. Muna jiran ku, za ku zo zaɓen. Ku daina sokana Allah, ku yi da abin da za ku yi, amma ku daina taba aya Qur'ani. Wallahi Allah shine arham rahimin. Sun san menene rahama ma? Sun san menene rahama? Mahaukaciya ne tana kwance asibiti ta haihu yaro kuma ta riƙe yaro. Mahaukaciya ce, ba ta kashe yaron ba. Haka ne dabba, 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 dabba. Za a gan akuya ta haihu yaro, ba ta iya magana, ba ta iya ɗauko ta ba nono. Ce an le kimsa ma akuyan irhama juyo Ikama nono shan ce sake tsokonowa shan ne buɗe isha saboda bashi da mangaran zai yi. Wannan rahaman zaka zo wani na zaune Abuja ya cewa Allah bashi da rahama. Kun san menene rahama? Ka san menene rahama ma? Allah shi da kansa ya raba gado. Wani arne kawai zo wanda ba san gado a kasansu ba su zo kuma kuna zaune a ringa mana turancin yamurai. To ba za a yi ba, ba shi kenan ba, mu ci gaba. Ike cewa shi na hadu da shi, fakultu lahu inna Aba Darda haddathani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa aftara. Shi ce sadaka Abu Darda ya fada, dan gidan manzo Allah yake tabbatar da magana Abu Darda. Wa ana sababtu lahu alwudu, yayin da ya ma yin hamai ni na zuba masa ruwa ya wanke bakinsa da hannunsa. To kun ga gadisin can da nan, ku doki alkalami. Wannan hadisi kuma Ibn Manda babban malami hadisi ne, ya ce hadisi sahihi ne. Ibn Jarud ya ce hadisi sahihi ne. Ibn Huzaima ya ce hadisi sahihi ne. Ibn Hibban ya ce hadisi sahihi ne. Wanda suka inganta wancan hadisin suka inganta wannan. To ya da bai za mu ji a nan an ce ba ce hamain sokanansa aka yi ba, kawai zuwa yi an ce ya azumi ya karya. To nan kuma ga hadisi Abu Huraira ga yadda muka faɗa. To zan koma Imam Bukhari da ya zo wurin ya tattara waɗannan athar, za mu karanta mu fito da natija a ciki. Ana nuna mu lokaci, amma insha Allah duk wanda yake da Buhari sati mai zo ya zo don mu karanta shi mu wuce. Insha Allah wannan babu siyam, za mu karanta abubuwan da fatawa ba shi mu fito da maganganun manyan malamai a kai mu ga me aka ce. Ya Allah, Allah ya sa mu gama lafiya. Yan uwanmu kuma da suke cikin Mosul da an je ana yaƙin su, ahli sunnan da suke kasa Mosul, Allah ka kare su, Allah ka inganta rayuwarsu, Allah ka fito da su annu yan shi'a da kafirai. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.